أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعلنا مسلمين تنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبي وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu na Fatahul Anwar, to shine malai yake cewa da aka ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulga, ya Allah kai salati, ya Allah kai tsira, ya Allah ƙara kusanci, ya Allah kai tajalli ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine sayyidina Muhammad al-Fatih lima gulga, wanda ya buɗe abubuwan da suke a ɓoye. Zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe asararai na Allah subhanahu wataala. Zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe zukatan kafirai, ya sanya musu hasken imani. Zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe zukatan kafirai, ya sanya musu sanin Allah. To shine malai yake cewa a inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa yuhibbul inna Allah yuhibbut tawabina, ya ce wa yuhibbul mutatahhirin. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce yana son ma'ana masu tsarki, ma'ana al'umma idan ya zama bata tsarkaka ba, tana cikin wani sabon Allah da wasu abubuwa, to Allah ta'ala zai zama ya santa. Kamar yadda mala'iku suka ce qalu ataj'alu fiha, ya Allah kai halitta a bayan ƙasa, man yufsidu fiha, wanda za su dinga ɓanna a bayan ƙasa. Me ɓannan? Wa yasfiku dima'a, su dinga zub da jina ne. Wa nahnu nusabbihu bihamdika bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Allah muna ma tasbih, muna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu wala hawla wala quwwata illa billah. To sai ya zama, to shine sai ya zama abin da ke faruwa, sai ya zama cewa Allah subhanahu ta'ala idan al'umma ba ta tsaki, sai ya zama Allah bai yarda da ita ba. To saboda haka idan al'umma ko ta da tsaki, Allah ta'ala zai yarda da ita. Shi yasa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya Rasulullah, min aiko ka ne gaba ɗaya ka je ka yi mutane gargaɗi ko baka yi musu bishara. Sai zama tunda Allah ya ce wa hibbul mutatahhirin, yana son bayansa masu tsarki, to annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul mutatahhira, shugaban masu tsarki. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam dole ya fi kowa kusanci wajen Allah, do babu kamar sa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya wanke zukatan kafirai, sanya musu hasken musulunci na, sai ya zama ma'ana jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya yabe su da wannan tsarkin. To sai ya zama yaban da Allah ya musu, sai ya ce inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum rijsa ahlil bait wa yudahhirukum tadhira. Lalle Allah subhanahu wataala yana nufin ya tafi da duk wani datti da wata ƙazanta da wasu abubuwa waɗanda suke ma'ana wanda Allah ta'ala baya so. To su saboda iyalan gidan annabi ne, domin Allah ta'ala ya tsarkake su tsarkakewa. To sai ya zama annaba ma ba saban Allah bare, sai ya zama kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaba ɗaya sayyidul mutadahhira sayyidul muttaqina. To ya zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kusanci da Allah. To saboda haka wannan ƙofa ita ma tana kulle ne zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama alfatih ulama gulka malai shi Allah ta'ala ya buɗe saboda girman annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a wani kuma Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'u khawfan wa dama inna rahmatallahi qaribun minal musinin. Allah ta'ala ya ce wala tufsidu, kada ku yi ɓanna fil ardi a bayan ƙasa, ma'ana kada ya zama kuna tafiya kuna ɓanna ko kun ku yi ɓanna. Ma'ana ɓanna shine ka dinga kashe mutane ko kuma kana ma'ana ɓannata dukiyarsu. Allah ta'ala bai san wannan kisan kai, babu kamar shi ma wajen Allah. To sai ya zama bacan ƙasa da ya zama ta tsarkaka, ya zama ta gyaru. To sai Allah ce abin da za ku yi wada'u khawfan waɗama, ma'ana ku dinga roƙon shi, ma'ana kuma amma za ku roƙi Allah ko za ku yi abu ya zama kuna masu tsoron shi, sannan kuna masu kwaɗayi, ma'ana wasu abubuwa da suke wajen Allah.
Tunda Allah ce ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, lalle ku ya mutane ba ku da komai, kowa mai nema ne a wajen Allah. Sai kuna nema, domin idan kun nema, inna rahmatallahi, domin rahaman ta Ubangiji, ma'ana qaribun, a kusa ke da ku. Ma'ana Allah subhanahu wataala domin ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta loci komai. Domin shi Allah, inna Allah ala kulli shay'in qadir, shi Allah qadiri mai iko ne akan komai. To saboda haka rahama Allah ta'ala tana kusa da komai. Sai ya zama Allah ta'ala sai sara shi akan wannan, domin ya ce a wajen fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'u. Tsarki ta Ubangiji wanda biyadihi, ma'ana a hannun kudurarsa ne ya zama malakutu kulli shay, mulkin kowane abu yake. To saboda haka shine ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamasa ta yawace dukkan wasu abubuwa. Domin raham Allah sai ya zama rahama ce za mu same ta mana nan duniya da lahira. Ma'ana duniya da lahira shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine rahama. Sannan shi za mu samu rahamarsa a nan duniya, kuma shi za mu samu rahamarsa a lahira. To sai ya zama malai ce suraka wannan, tun Allah ya ce rahamar Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan ƙofar ma da tana kulle ne, sai ya zama Allah subhanahu ta'ala ya buɗe ta saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buɗe shi zama shine alfatih ma gulga, ya buɗe wannan ƙofa ta rahama, ya zama rahama ta wace dukkan halittu gaba ɗaya. Domin shi Allah rabbil alamin, ubangijin halittu, shi mu Annabi sallallahu alaihi wasallam rahmatul alamin ne. To sai ya zama wannan rahama ta zama qaribun, kusa kimin daga masu kyautawa. To wannan ƙofa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya buɗe ta shine alfatih ma gulga. Wani wajen malai ce Allah ce qul ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen Makka, inni Rasulallahi, lalle ni Annabi Muhammad Allah ne ya aiko ni, manzo ne daga wajen Allah. Ma'ana ilaiku, wajen ku, jami'an, gaba ɗaya. Shi wanda ya aiko ni shine allazi lahu mulku samawati, wanda mulkin sammai gaba ɗaya ke hannunsa, shine Allah subhanahu wataala, wal da kuma ƙasai. Sai ya zama shine Allah fadir samawati wal ardi, shine mahalicin sammai da ƙasai. To wannan mahalicin sammai da ƙasai shine aiko ni, domin shi na ubangijin da ya aiko ni ya ce ku imani da ni, shine la ilaha illahu, babu wani Ubangiji sai shi. Shine ya halicci wannan samman guda bakwai. La ilaha illahu, babu wani Ubangiji, shine halicci wannan ƙasan guda bakwai. Kuma shine yuhyi, yake rawa, wai mitu, shine ke kashewa. Ba wannan saboda haka mutum bai mutuwa sai kwanan shin kare. Domin wani yana cewa wa baka lamsa an tamuta illa bi iznillahi kitabu wajala. To saboda haka fa aminu billahi, lalle ku imani da Ubangiji shine ya aiko ni, wa rasulihi, da kuma manzansa annabil ummi, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, allazi, wanda yuminu billahi, wanda ya imani da Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi dan a imani da Allah da Annabi. To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa imani da Allah, wa kalimatihi, kuma ya aiko shi domin a yadda da Alqur'ani. To kuma da maganganun Allah, shi da gaba da Alqur'ani ya kunsa. To maganganun Allah sai ya zama kuma wannan kalmomin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa imani da zancen Allah, domin shi kunnuwansa su ne suke jin zancen Ubangiji. Ma'ana kunnuwan mu gaba ɗaya ba mu isa mu ji ba, sai dai mu ji daga gare shi. Ma'ana saboda Allah subhanahu ta'ala ya fifita shi, ya zaɓe shi. To shine Allah ta'ala ya ce wattabi'uhu, lalle ku ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, la'allakum tahtaduna, lalle ku shiru. To wannan ƙofa ta shirya ita ma ta zama tana buɗe ne, tana kulle ne lima ugulga. To zuwan manzon Allah sai shi ma ce to alfatih bago shine ya buɗe wannan ƙofa ta shirya, sai zama gaba ɗaya da halittu sun shirya. Mu ma kuma malai ce a cikin sallah idan muka duba kullum muna cewa ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya mu hanya madaidaiciya. Kullum mutum zai faɗe ta sau biyar. To sai kasance albarkacin wannan ƙofar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe, sai Allah subhanahu wataala ya shirya da mu, domin al'umma Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya san Allah irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Shehul Islam yake cewa Muhammad lam ya'rifu ga ilahi, ba wanda ya san Annabi Muhammadu sai Ubangiji ya halice shi. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shine muke samun madadi da gare shi. Samun madadin wannan ƙofa ta madada tana kulle ne, amma da aka riƙa samun madadin sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zo ne alfati da ba gulaga ya buɗe ta sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam.